Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa White Blood, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani anything good load. Mai tambaya ka gane White Blood Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufai na Lele ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da mu a cikin shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Hairana ta yi wa Hasina da Minatu dukan tsiya, har ma bayan ta yi musu duka daga nan aka yi zama har Ahmad ya kori Hasina daga gidansa. Ita kuma bayan ta tashi ta nufi asibiti domin a duba lafiyarta. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu dora. Ahmad ya dawo da kallonsa kan Minatu ya ci gaba da cewa, kin ci albarkacin cikin da ke jikinki, ba zan hukunta ki ba, don yanzu haka ma neman jinya kike, da ba abin da zai hana ni ɗaukar mummunan mataki a kanki. Yanzu sai ki shiga ciki ki gyara kanki daga wannan karnin da kike yi, sannan ki fito mu je asibiti na duba lafiyarki. Tashi ta yi ta ɗakinta ba tare da ta ce mai komai ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san tana buƙatar kulawar gaggawa, kamar dai ƙanwarta ta Hasina. Ita ko da wasa ma bata ɗauka zai bar ta haka cikin sauƙi ba. Bata san har a cikin zuciyarsa tausayinta ne ya kama shi ba. Tashi da kallon Hairana wacce ta yi shiru kawai tana kallon sa, alamar jikinta ya yi sanyi irin na masu larurar aljanin nan. Daga nan sai Ahmad ya kalle ta ya ce, ke kuma sai ki tashi mu je ko? Tashi ta yi da yin nesa da shi sosai, jin ita ma tana karnin kwan da ta sa Minatu zubarwa lokacin da take zane ta. Tana gaba yana binta a baya tare da mamakin aikin nata. Suna isa falon nata ya galla mata wata shegiyar harara ya ci gaba da cewa, wato aljanu ne da ke ko? Sai ta sunkuyar da kanta. Su ne suka shiga jikinki kika dinga dokar min matata da kanwarta ko? Hairana ta daga mai kai alamar e. Ya murmushi da ci gaba da cewa, to je ki toilet ke ma ki raba kanki da wannan karnin, sai ki zo part ina na cire miki su. Shiru Hairana ta yi, ganin ta yi shirin ya ci gaba da faɗin, a'a, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki fa, ba wani abu ake musu ba. Yasan kawai zan ja musu kafa 50, kowace kafa ɗaya sai a tofa a jikin bulala a shauɗa miki. Ina ganin kafin ma a kai 50 ɗin za su fita daga jikinki, dan zaniya ake musu ba na wasa ba. Ya ƙara sai ƙarshen zancen da juyawa alamar zai yi part ɗinsa. Ako cikin sauri da tsoro Hairana ta ce, a'a, ba sai an yi min hakan ba, ni fa lafiya ta kalau, kawai ina son su tabbatar maka da gaskiyar zancen ne da kansu, kuma ni ma na yi nadama, don Allah kada ka kula ni. Ta kai ƙarshen zancen da zubar da hawaye. Girgiza kai kawai yayi da barin falon ba tare da ya ce mata komai ba, don shi ko a fim bai taɓa cin karo da labari irin wannan ba. Ta je ta saka yaya da kanwa a gaba ta ta maka ba tare da tsoro ko wani tunani ba. Ko da yake su suka fara nuna mata hanya. Minatu bata saka wa jikinta ruwan zafi sosai ba, ta dai raba jikin nata da karnin da saka wasu kayan. A cikin motarsa ta ganshi, ta shiga da ƙyar tana lallaba jikin nata. Sosai ya duba lafiyar jikin nata bayan isar su, an ci sa'a cikin da ke jikin nata yana lafiya kalau, dan bata bari Hairana ta taba mata lafiyarsa ba. Amma dole tana buƙatar kulawa sosai dan za ta ɗauki sati 2 a asibitin ko fiye da hakan. Tana ƙoƙarin kiran momin su don ta turo mata da ƙanwarta wata Jamila wacce take bin Hasina, sai ga kiran momin nasu. Minatin na ɗauka momin ta fara sauke mata bala'i kan sai ta ci uwar Hairana don ba za ta dake su a banza ba. Idan aljanu ne da ita, ita ma su ne da ita, don haka ba abin da zai hana ta zuwa gidan an jima a yi wacce za a yi. Don yanzu haka tana tare da Hasina, ta ga yadda jikinta ya farfashe. Minatu ta ja numfashi ta ce da ita, ai ita ma haka jikin nata yake, amma abin da take so da ita shine yanzu a cikin rufin asiri suke. Idan ta ce za ta yi magana ko za ta je ta yi Hairana bori, to kuwa kowa zai san abin da zai faru, kuma dole a basu rashin gaskiya dan ba su ne da gaskiyar ba, musamman Baba Alhaji idan ya ji labarin abin ba zai zo musu da kyau ba. Jin hakan ya sa momin nasu ta yin shiru na ɗan wani lokaci, can ta ce, to yanzu haka za su bar Hairana ba ɗaukan mataki? Cikin damuwa Minat ta ce mata ta yi haƙuri, a yanzu ta lafiyarsu suke, ta bari su sami lafiya, neman yadda za su yi ba zai ba su wahala ba. Haka dai momin nasu ta yi shiru ta turo mata Jamila ƙanwata ta, ba don ranta ya so abin da Hairanan ta yi ba, kuma wai a ce babu ɗaukar mataki a yanzu. Shi ko Ahmad dama ya bar Minatu wata mataimakiyarsa mai kula da ita har zuwa ranar da za ta samu Kanta cikin lafiya, kamar yadda dai Hairana ta yi ta jinyar a asibitin. Da dare ne da misalin ƙarfe 8:15, Hairana ta ci kwalliya, ƙananan kaya da wadata kanta da turare, tana jiran dawowar mijin nata su jone, don yau ma ita ce da shi. Wayar ta ce a hannunta, sai ta shiga kiran Hisham. Yana tare da Nuwairansa a falonsa, suna kallon wani fim na Indiya tare da ba soyayya hakkinta. Kanta na kan cinyarsa, yana mai shafa kan cikin matuƙar santa da ƙaunarta. Sai zuba mai shagwaba take mai tsuma zuciya. Faɗi take, "Dan Allah love, kai haƙuri ka bar ni sha ice cream ɗin nan." Ya ce, "Ba za ki sha ba fa my aunty, dan Allah. Daga wannan lokacin mata irinki masu son shan sanyi suke fara yi ma yaransu illa da su kansu. Don haka ba na son yin jinyar bebi na da ke kanki. Ki yi haƙuri kawai sai Allah ya kai mu gobe. Tunda ba wai na hana ki sha gaba ɗaya ba ne, a'a, ba zan bari ba ne ki dinga sha duk a duk lokacin kika ga dama, irin sau uku ko sama da hakan. Sau ɗaya ya isa, tunda ba yanda zan yi da ki." Nawai da ta ɓata rai cikin shagwaba ta ce, "To daga yanzu shi kenan?" Ya ce, "No." Ta ce, "Please, please, dan Allah." Bai kula ta ba, garin kiran Hairana da ya shigo masa ya ɗauka da cewa, "Yar uwa, ya aka yi ne?" Hairana ta ja numfashi tare da yin dariya ta ce, Kai dai bari, zan so ka ga aikin da nema Minatu da Hasina, abin ba a cewa komai." Ya ce, "Subhanallah, ki ce na yi missing." Ta ce, "Yes, ai in gaya maka, zane su na yi na farfasa musu jiki, sun ɗauka aljanu ne da ni. Baka ga yadda suka tsorata da ni ba. Ya Ahmad ne kawai ya san ina cikin hankalina, amma fa na sha mari a gunsa." Ya murmushi da cewa, "Gaya min yadda komai ya faru da sauri." Hairana ta yi dariya da kwashe komai ta gaya masa ba tare da ta manta da komai ba. Hisham ya ci dariya ya ce, "Good yar uwa, ina yin ki sosai. Kin yi min maganin su. Gobe ma idan suka ƙara, wallahi kin ji na rantse zan taya ki gyara tunaninsu." Ta ce, "Na san ban da wata matsala idan ina tare da kai. Godiya sosai nake ma, Allah ya sa ka zamo ɗan uwa a gare ni. Yanzu dai sai da safe, ka gaida min da Anti Nuwaira, dan na ji ya Ahmad na kulle gida, kila sun dawo ne." Ya ce, "A tashi lafiya sister." Sai ta kashe wayar. Nuwaira ta kalle shi, ta tashi ta kafe shi da ido ta ce, "Da wa kake waya?" Ya ce, "Ha, da budurwa ta mana." Cikin sauri ta ce, "Da me kace?" Ya ce, "Na san aikin ji." Karasa tashi ta yi kamar za ta yi kuka, fuskar ta nan a shagwabe, tana neman barin falon. Ganin haka ya sa ya jawo ta jikinsa ya ci gaba da cewa, "Sorry my aunty, Allah da Hairana na yi wayar. Babu ni babu wata budurwa, don kin ishe ni a komai." Murmushi ta yi da cewa, "To me kuke tattaunawa?" Ya ce, "Sirrin gidanta." Ta ce, "Wato ba za ka gaya mun ba?" Ya ce, "Za ta gaya miki da kanta." Ta ce, "Ku kuka sani." Ahmad ko yana shiga falon, Hairana ta je da gudu ta rungume shi tana cewa, "Don Allah ka daina fushi da ni my blood. Wallahi na yi nadama, ba zan ƙara aikata maka hakan akan matarka ba da ƙanwarta." Kiss ya sakar mata da cewa, "To na yi haƙurin idan har da gaske ba za ki ƙara ba." Ta ce, "Ba zan ƙara ba insha Allah." Ya ce, "Good, kina free ne ko har yanzu a cikin jinin kiki?" Ta ce, "Ai Allah ya soka, don yanzu ina idar da ibadata cikin jin daɗi." Ya ce, "Me kika roƙa mana?" Ta ce, "Da fara da cewa a nan gidan duniya da na lahira, bayan kuma na yi maka addu'a kai da iyayenmu da 'yan uwanmu, daga ƙarshe sai na ƙara da addu'ar mallake ka." Ta kai ƙarshen zancen da rufe idanta. Ya yi murmushi da cewa, "Da gaske my baby, kina son mallake ni?" Sai da ta buɗe idanta ta ce, "Wallahi duk macen duniya my blood tana son mallake mijinta. Don Allah za ka taya ni da addu'a akan haka?" Ahmad ya waro ido ya ce, "Wai kina nufin da taya ki addu'a Allah ya sa ki mallake ni?" Ta ce, "Haka nake nufi." Ya ce, "Ku bi ne da nifa." Ta ce, "Na sani." Ya ce, "Zan dai miki wata addu'a amma ban da wannan, don na tsorata da ita. Ke dai ki ta yin kayanki izo ki. Ba damuwa, don na san wannan bani goyon bayan da kai ba zai tashi a banza ba." Ya ce, "Ina son ki sosai my baby, don Allah ki kula min da ciki na na gaba da zaki sake samu a karo na biyu." Ta ce, Ina maka fatan alkhairi, kuma na yi maka alkawarin ba zan ƙara bari a zubar maka da shi ba. Zan kula da kaina insha Allah." Ya ce, "Allah ya yarda." Ta ce, "Amin." Tun a nan suka fara bata tunanin juna, to dama da ƙauna, don haka ya maƙiyansu za su yi da su. A haka fa sai da Minatu ta yi wata 2 da sati 1 a asibiti kafin Taima Ahmad yanda zai koma da ita gida.
Ta warke tsaf da ita, amma Hasina sai da ta yi wata 3 babu kwana 2 kafin ta warke abinta. A lokacin addu'ar Ahmad ɗin ta ci dan dawowa kawai Minatu ta yi ta tarar da Hairana da cikin wata 2. Shine abin da ta ce a lokacin da ta ga Hairana ta rako Ahmad dan tafiyarsa ofis, ta yi wani kyau sosai, amma daga dukan alama wannan ba irin na farkon ba ne. Ya sa ta tara mai, sai kuma amai da yake damunta da zaran ta ci abinci ta ƙoshi. To fa sai ta zub da shi. Wannan ya sa ta rame sosai, sai dai fari da kyau kam ba a magana. Minatu ta gane tana da cikin da ta ga Ahmad ɗin ya kai hannunsa wajen ya sumbata cikin matuƙar so da ƙauna, yayin da ta ga Hairana ta saki murmushi mai ƙayatarwa. Ai ba shiri ta sauke labulen windon nata ta lalabi namba. Hasina ta ce mata, "Kin san me?" Hasina da ke wajen gyaran fata ana gyara ta saboda taban dukan da Hairana ta yi mata, ana wanke ta, ta ja numfashi ta ce, "A'a, sai kin faɗa." Ta ce, "Yar uwa, yar abu kazan ubancan ciki ne da ita, yanzu ya zan yi?" Hasina ta ce, "Kwantar da hankalinki, dama ba yau makai za mu je wajen malami na ba?" Mina ta ce, "Haka ne, ni sai yanzu ma na tuna. Kin ga kina ina ne? Kawai na zo yanzu na same ki." Ta ce, "Ina wajen Arfat tana wanke min fatata." Ta ce, "Oke, bari ga nan zuwa. Oke, ina jiran ki." Hasina ta bata amsa da kashe wayarta. Nuwaira ko tana ganin aya yanzu a gun Hisham, kasancewar cikin nata ya fara fitowa, ba shi da aiki sai damunta da fitina. Bani bani hannunsa na kai, bini bini ya ce ba za ta yi aiki ba, ta je ta ja masa asara tunda ba kwari yayi ba. Ta rasa wani irin so Hisham yake mata da cikin nata. A kullum godiya take ma Allah da ya bata shi a matsayin mijin aurenta. Duk da yana rawar kai, amma sam ita ba ta ganin hakan, don son shi da ƙaunarsa ya riga da ya rufe masa ido. Yanzu haka tana hanyarta ta barowa daga gidan Khadija ne. Ta zo mata ranar shine ta yi mata alkawarin za ta je mata yau. Aiko da ta je ta ji daɗi sosai don da ƙyar ta barta ta tafi. Khadija akwai ta da son mutane, bare kuma Nuwaira da Hairana da suka shiga zuciyarta a lokaci ɗaya. Son su take da zuciya ɗaya, mace ce mai gaskiya, ba batun ɓoye-ɓoye, duk da Hausawa na cewa mai suna Khadija akwai ta da ƙarya, amma ita wannan da sauƙi kam. To Nuwaira a yanzu gidan Hairana ta kuma nufa, don bata san me yasa Hisham ya tsani ta ce za ta unguwa ba, duk da fitar tata bai fi sau 4 ba. Ta je gidan Ramlat sau 2, ta je gidan Hannatu sau 1. Sai yanzu da ta je gidan Khadija take son biyawa gidan ƙanwar tata. Amma gani yake ta fiye yawo, don shi har a zuciyarsa ya saka sai bayan wata 7 zai kai ta duk inda take so. Amma saboda nacin nata haka dai ya yi haƙuri ya barta, amma gidan iyayen nasu ya ce shi da kansa zai kai ta. Wallahi idan ta je za su ɓata. Nuwaira dai ba ta san duk abin da zai jawo mata matsala da shi. Don haka ko da ta je gidan Ramlat da Hannatu ba ta yi gigin zuwa gidansu da gun momi ba. Ko yanzu ma da take akan hanya bata kawo tunanin zuwa gare su ba, ta bar shi duk a lokacin da ya ga dama ya bar ta. Tana yin fakin a harabar gidan su Hairana bayan ta fito daga mota, sai kawai ta ci karo da Minatu. Nan suka tsaya kallon kallo. Da murmushi akan fuskar Nuwaira ta ce, "Sannu ko, barka da rana, da fatan na same ku lafiya." Minatu ta haɗiye wani shegen yawo ta ce, "Yauwa sannu, lafiya lau miki, ashe kin kusa haihuwa?" Nuwaira ta ce, "Kai haba, yaushe ya fara motsi?" Ta faɗa mata hakan da yin fatsin Hairana abinta, don ita har a zuciyarta san Minatu bata kwanta mata ba. Da ke Ahmad ya siya ma kowacen su mota sati ɗaya da ya wuce, hakan ya sa Minatu shiga motar tata yau dai ba neman rakiyar Bala direba, don yanzu baya ma gidan, sai dai idan wata a cikinsu ba za ta iya tuƙi ba sai ta kira shi ya kai ta duk inda take so. Tuki kawai Minatu take tana mamakin ganin cikin jikin Nuwaira. To a ina aikin na malamin Hasina ya mata? Ba ta da wata amsar har sai sun je gabansa ta ji me zai ce musu. Tab, yau yar uwarta akwai jin mummunan labari. Ta faɗi hakan a bayyane tana mai ƙara gudun motarta. Hairan na tsaye a kicin ɗinta wajen ajiyar abinci. Ta zuwa duk abincin ido. Kasancewar su ɗanye, tana duba wanda za ta girka ta ci. Yunwa take ji amma sam bata san me za ta ci ba. Sai ji ta yi Nuwaira ta rungume ta ta baya tana cewa, "Me yake damun ki ƙanwata? Me kike son dafawa da kika zo kika zuba mai komai ido?" Hairana ta murmushi jin daɗi tare da juyowa cikin matuƙar murna na rungumi yayar tata tana cewa, "Ƙamshin turaren ki ne ya sa ni na gane da kika taɓa fatar jikina. Na yi missing ɗinki, anti." Tana faɗin hakan tana mai jan Nuwaira zuwa falanta. Sai da suka zauna ta ci gaba da cewa, "La la la la, tare za ku haihu da Minatu? Kai Anti Nuwaira, irin wannan kyau haka, gaskiya ke kam ciki yayi miki kyau." Nuwaira ta yi murmushi da cewa, "Yanzu wata amsa zan baki, kin dai san fitinan Hisham, shi ya bani man da mace mai ciki ya dace ta shafa lokacin da take da shi. Ga magunguna kala-kala da yake bani ya sa ni gaba sai na sha su a gabansa. Ni har na gaji wallahi. Gaskiya yar uwa, na gode ma Allah da ya bani Hisham, amma fa yana da fitina." Hairana ta ce, "Gaskiya ne, ba wanda zai ganki baki bashi sha'awa ba. Na tuna ranar ya Ahmad ya bani wasu mayuka wai na masu ciki ne. Dalilin da yasa na ki amfani da su, kamshin su ta damun hankali yake. Yanzu haka ma da na ji kamshin cikinsu a fatarki." Nuwaira ta ce, "Su ne, da za ki daure ki dinga shafawa za su ƙara miki kyau, ki haihu da kyan fatarki, ba sai kin ji a wani ƙurarrun lokuta a hau yi miki gyara don fitowa a suna fes da ke ba." Ta ce, "To zan yi ƙoƙarin haka." Nuwaira ta zuba mata ido da cewa, "Me yake damin ki ne? Naga kin rami, amma fa kin yi kyau sosai." Ta ce, "Cikin ba irin na farko bane Anti Nuwaira, wannan yana bani wahala sosai, komai na ci sai na yi amai. Baki ga yadda hankalin ya Ahmad ya tashi ba, amma da ke haka tsarin masu ciki yake, dole yake zuba min ido, sai aikin bani magunguna kamar wata 'yar ƙwaya. Ya ce min dai idan ya kai wata 5 ko 6 komai zai canza min da ikon Allah." Nuwaira ta ce, "Ikon Allah, ni ban wani fuskanci matsala ba, sai dai kwaɗayi ya yi min yawa, daga na ce abu kaza nake so sai na ce abu kaza nake so. Amma na ji kin ce cikin ba irin na farko ba ne, kin samu ciki kin yi barin sani har kika samu wani ban sani ba?" Hairana ta gwaro ido cikin mamaki ta ce, "Wai kina nufin har yanzu Hisham bai baki labarin komai ba?" Nuwaira ta gyara zama ta ce, "A'a, ba abin da ya gaya min wallahi." Hairana ta ce, "Gaskiya ya cika amini nagari. Yanzu dai me kike son ci na dafa miki ki sha labari?" Ta ce, "Daga dukkan alamu baki da zaɓin abin da kike son girkawa. Dan ganin ki da na yi a tsaye, na san tunanin me zaki ci kike yi. Don haka bari ki gani na haɗa mana abin kwaɗayi. Kwanta kawai ki ga abin da zan haɗa mana. Ba dai kina da komai ba?" Hairana ta ɗaga mata kai cikin matuƙar jin daɗi ta ce, "Sai dai abin da ba za a rasa ba." Aikon Nuwaira tashi ta yi ta shiga kicin ta fara haɗe haɗen kwaɗayinta. Ba wani abu da ta yi face hana ƙwalla. Hana ƙwalla wata aba ce wacce ake jajjagen kayan gwari a saka kifi a ciki da sinadarin ɗanɗano, sannan a dudunkulaye kamar bol, sannan a kaɗa ƙwai ana sakawa a cikin ƙwan ana soyawa. Sai da ta gama ta yanka kayan lambu da saka musu sinadarin ɗanɗano, sannan ta soyo musu sama-sama ta juye a gefen hana ƙwallon. Da ta saka ma Hairana a gaba har yawunta tsinkewa yake yi. Nan suka baje suka cinye abin su. Hairana ta ce, "Gaskiya Anti Nuwaira kin samu ladana. Da ma a ce bai ƙare ba na ƙara ci." Nuwaira ta ce, "Da yawa ne ai. Tunani zaki ba Minatu ko 'yar aikinki wacce momi ta gaya min ta sama muku ke da Minatu. Akwai saura a ciki in dai baki ƙoshi ba. Ki je ki ɗauko tunda basu gani ba. Gaba idan kin yi kya ba su." Hairana ta sakar Manuwaira kiss a hannunta ta ce, "Tab, ai ajiyewa zan yi na ci anjima. Minatu ko na bata ba za ta ci ba. Asiya ko idan tana sha'awa ta zo ta haɗa." Nuwaira ta ce, "Me zai sa Minatu ba za ta ci ba?" Ta ce, "Kawai tunanina ne ya bani hakan." Nuwaira ta ce, "Amma ku kina da mugun tunani. Idan akwai kin yi niyyar bata ki bata. Ba na son kawo mugun tunani akan wanda kike tare da shi. Hakan yana haifar da matsala da kuma tsana da kuma rashin yarda. Idan kuma aka samu hakan babu batun zaman lafiya kenan. Duk abin da zaki mata ki mata kawai da zuciya ɗaya." Hairana ta ce, "To insha Allah a gaba zan gyara, sannan magana ta zaman lafiya ki ma bar wannan batun don babu ita tsakanina da ita. Gaisuwa ce kawai tsakaninmu. Idan na ganta na gaishe ta sam bana jiran sai ta fara min magana don na san ni ce karama, amma bayan haka ba wani batun zaman lafiya." Nuwaira ta ce, "To duk me ya jawo hakan?" Ta ce, Nan ba tare da ɓata lokaci ba Hairana ta bata labarin faɗin nasu da yadda suka yi mata da kuma yadda ita ma ta yi musu. Da farko har idan Nuwaira ya fara kawo ruwa, daga baya kuma ta ci dariya ta ce, "Kai, amma kin musu aiki da yawa. Da a ce ni suka yi ma hakan kin san da sun da ki banza, dan ba zan iya musu abin da kika yi musu ba." Hairana ta yi dariya ta ce, "Ke kam dama na san ba za ki iya ba, amma baki da matsala dan Hisham zai tsaya miki.
Don Asiya ranar ta Minatu na gaya wata kanwarta wai Hisham har gida ya je ya tsitsinkawa Hasina mari kafin na zane su. Nuwaira ta ce zai aikata, don ni ma ranar kamar zai mare ni don ya kama ni ina shan kankara. San baya son ya ga ina mu'amala da kayan sanyi. Hairana ta ce wallahi haka ya Ahmad ma san baya so na da kayan sanyi. Haka dai suka dinga hira abin gwanin ban sha'awa. To waye zai ce baya son dan uwansa? Minatu ikon Allah ne kawai ya kawo ta wajen Arfat mai gyaran jiki. Tana zuwa ta ce ke karamar yar iska, malamin ki shegen malami ne, ga kishiyar ki can da ciki. Hasina ta gyara zama da cewa ba ni da wata kishiya face Nuwaira. Sannan na daɗe da shafi shafinta, ba ita ba ciki da Hisham har iya ƙarshen rayuwa. Wallahi Hisham na wani kaɗai anti Minatu. Minatu ta ce lalle sai ki gyara zancen ki yanzu. Yana can ya gama kwasar amarci ya kuma barki da mamaki, don wallahi ko kafara ba zan yi ba. Na ga Nuwaira yanzu da ciki a cikin gidana ta zo wajen kanwata. Idan kuma kina tantama mu je shegen malamin naki ya duba miki. Ai ana kan karasa wanke ma Hasina kafa ta yafa gyalanta ta ce mu je na kore tantama. Arfat na cewa ta tsaya a gama wanke mata mana, amma ko kallonta ba ta yi ba. Suka yi gaba abinsu. Ta ce lalle malamai su ne suke ci a wannan zamanin. Ta faɗi hakan a bayyane tana mai kama wani aikin nata. Suna zuwa wajen malamin nasu bayan ya yi duban sa ya murmushi da cewa da gaske ne tana da ciki kuma za ta haife abinta lafiya. Hasina ta ji gabanta ya faɗi ta ce ban gane ba, kina nufin yaudara ta kake yi kenan? Ya ce ai ni babu batun yaudara tsakanina da ki, gaskiya na gaya miki, kuma wallahi ba za ki taɓa zama matar Hisham ba har sai kin kawo min jininsa. Ta ce ban gane ba. Ya ce kwantar da hankalinki yanzu zan gane da ke. Nuwaira tun a sati 2 da aurensu suka je suka karya asirin da muka yi musu. Sannan Hisham ya samar mata wani dafa'i ta yi amfani da shi wanda da wuya a nan gaba ki iya mata wani abu da zai tasiri a kanta. Sai dai tsakaninmu babu wani nuku-nuku. Zan miki aikin da Hisham zai aure ki ko yana so ko baya so idan kika kawo min jininsa. Na miki wannan alkawarin. Ta ce amma abin da ɗaure kai yake. Ta yaya aka yi asirin ya karye ba tare da ka sani ba tunda tisawa kake kullum? Ya ce sun samu malamin da ya fi ni iya shedanci ne, kuma ya ba Hisham dafa'in da idan wani ya ƙara jifan Nuwaira da wani abu da kansa zai dawo. Idan dai kina son auren Hisham to sai ki kawo min jininsa, za ki ga aiki da cikawa. Ta ce ba matsala, duk da hakan abu ne mai wahala amma zan san yadda zan yi. Minatu ta ce ni ma Hairana ciki ne da ita, ya kenan? Ya ce Minatu ki bar batun Hairana, ki lallaba da Ahmad a haka kai ƙarshen rayuwa. Don Hairana tana da yara sosai da Ahmad, idan kika matsa a kanta za ki je ki ja ma kanki matsala. Ta ce kana nufin yanzu ban da mafita kenan? Ya ce kina da mafita guda ɗaya, ita ce ki dage da shan magungunan mata ki fita ta nan wajen, ina ganin hakan shine abin da ya dace da ke. Ta ce karka ce na munafurce ka, wallahi ba zan rayu da Hairana har ƙarshen rayuwa a matsayinta na kishiya ba. Idan na samu wanda ya fi ka iya shedanci na je wajensa. Tana gama gaya mai hakan ta tashi ta tafi abinta, ko sallama ba ta yi ma Hasina ba. Hasina ta kalle ta ce ni ma ina bayanta akan matsalarta, zan goya mata baya don ba za ta rayu da wannan shegiyar ba. Ya ce idan ta kwaɓe mata ban da asara, kuma kar ma ki zo min da batunta. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu dora. A cikin wannan littafi na Ya Faru a Kaina wanda Rahama Muhammadu Fa'ina Lele ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta kuma ni ce nake karanta muku.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a